Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da ƙara sake saduwa a wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri dai a kowane lokaci sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe masu gidajen dambe, a wani lokacin ma har ya tsinto masu kallon damben. To ga mu tare da Autan na Aisha wanda gobe Ladi zai fafata dambe tsakaninsa da Ushu Shagon Inda a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Ga mu tare da Autan na Aisha wanda ake ganin cewa 'yan dambe sun dudduro domin sa a wannan lokaci. Autan na Aisha, gashi ga ka a wannan zaure namu na Mu Tattauna. Me za ka ci?
Assalamu alaikum. Ina ma iyayen gidana godiya, ina ma kowa godiya. Masoyana maza da mata, kowa ina musu godiya.
Autan na Aisha, an ga baka nan, ka tafi gida sai jiya ka dawo. An ce tsoron dambe da a Ushu Shagon Inda kake shine yasa ka garzaya gida. Me gaskiya wannan batu?
Kai kuwa ɗan damben da bai zuwa gida ba zai yi suna ba kuma zai lasting ba. Ya kamata in kai dambe kai irin ɗan sati 3 haka, ɗan sati 4, ka tai gida ka ga iyaye su samu albarka ka dawo. Amma kawai ka to gidan dambe ka dure ka dure kusan shekara ba za ka je gida ba. Ai ka san ba za ka yi lasting ba kai ma.
To an ga damben da kai da 'yar mage shi ma ka ruga zuwa gida. An ce wa duk damben ka sai ka je ka ɗan yi bari a faɗa.
A'a, dambe na 'yar mage ai ban je gida ba.
Wanne ne ka je gida?
Dambe babu dambe na je gida, kawai in na tashi zuwa gida na tashi zuwa gida ne. Ba wani dambe zan je ma gida. Kawai lokacin dambe dambe iske ni yi zan yi. Ba wani tsoro, ba gudu ba ja da baya.
'Yan dambe suna kuranta suna batu cewa wai baka tsayawa a dambe. Kwata-kwata baka tsayi. Wai in dai zaka tsaya sai ka faɗi. Ya wannan batu yake? Haka ɗin baka tsayawan ne ko kuma dai ya abin yake?
Kuma bayan tsayin da nake ana duka na ban haɗi ba, kuma wani irin kalan tsayi da zan yi kuma.
A wasu sun ce gudu kake.
To ai gudu wayan dambe ne. In baka gudu ai ba za ka iya dambe ba. Shikenan ɗaya ka ba da jikinka kawai a kama naushi ba za ka ɗaga ba a wuri.
Ba za ka gudu ba?
Kai, ƙarya ce mana.
Ai wasu sun ce gudu ne. Ai wai tsayawa daban, ɗan ruga ɗan kaucewa duka daban, gudu daban.
Kawai
An ce har bayan fili kake runtumawa a guje.
Ba wani bayan fili. Ba wani zancen bayan fili wallahi.
Gashi za ku yi dambe gobe da shi Ushu Shagon Inda. Ya kake kallon damben? Mutane suna cewa fa dambenka da Ushu akwai matsala.
Ba wani matsala, kawai kowa yi Allah ya ba kowa sa'a, Allah ya ba mai rabo sa'a. Duk wanda lokacin faɗuwa ne zai faɗuwa. Duk wanda ka ga ama mutum rubi an tuwo a ci wai a kai ne an ga tuwo a kai ne an ga tuwo. Hankali na bai taɓa tashi akan wayan nan ba. Duk mai tuwa ya taho, kuma duk wanda ya bani dambe zan ba shi dambe. Ai faɗuwa ce ku. In lokacin faɗuwa na yi zan faɗuwa wallahi.
Wai da gaske baka taɓa shan wahalar dambe kamar damben da kai 'yar mage ba?
'Yar mage ai bai tsayi, ɗan wayo ne.
An ce duka 15 ma ko taɓa shi ba kai ba, gaskiya ne?
Duka 15 'yar mage. A wa ice nake tunda ba kututture nake ba, ina tuwa kawai kama duka na ha.
Allah, an ce duka 15 maka ko taɓa shi ba kai ba.
Gaskiya masu ƙidaya nan su canza ƙidaya, su canza ƙidaya, in ya kai 15 zan ba su 5,000. Ni ko in bai kai 15 ba nawa an za a bani? Na san
To bara mu ji daga bakinka, duka nawa 'yar mage maka baka taɓa shi ba?
A'a, ni ba wani duka 'yar mage ne. Ai ba wani zancen duka 'yar mage ne. Kawai dai mun yi dambe ne, Allah ya ta kowa lafiya. Ai 'yar mage gudu na yake.
Amma duka nawa maka ka taɓa shi ko baka taɓa shi ba?
Taɓin da yake min idan ni na mai guda wallahi zai faɗi.
To me yasa ka ƙi ka bi shi ka taɓa shi?
Eh?
Me yasa ka ƙi ka bi shi?
Ai ba gudu, har gudu ne na bi cikin hili kaka a yaro. Ka san ita dambe da take. In kun ka taka da mutum kawai ka bi mutum ba a yaro, tunda ba uba ne kake ba, kawai ka bi mutum da gudu ba gidan dambe ka koyi dambe da shi. Ya za a mutum bai samu galaba a kanka? Ko ɗan yaro ne kun ka taka dambe da shi, wai kan mai ɗaukan yaro ka bi shi ba zai ka samu galaba a kanka.
Wai an ce damben da kuka yi da 'yar mage lokaci bai gama ƙarewa ba, a turmin ƙarshen nan aka raba. An ce wai ɗagawa ƙiftawa alƙalin wasa kai rafari ka ce ka fa gaji a hura wasan, haka ne?
To ai ni ban ma ga alƙalin wasa kusa gare ni ba.
A rafari mana shine alƙalin wasa.
Na sani da ai ni ban ma ga lafarin kusa gare ni ba. Ni kawai na ji an busa an ce
An ce ƙifta masa ido kai ka ce fa na fa gaji fa.
Mutane su ma suna maganganu su ma nasu. Ka san su mutane da suke. Kowa yana iya kawo maganganu a kai ne, babu maganar da za a kawo kawai dai a razana ka. Kuma idan Allah bai tara razana ka babu halukin da isa ya razana ka.
Akwai jita-jitan da aka dinga faɗa a ranar da aka yi dambe ranar Ladi da aka fita wajen gidan dambe. Mutane suna ta cewa wai Bara mu ji daga bakinka gaskiyar wannan batu. Wai 'yar mage ya cire ma haƙori. Da gaske ne 'yar mage ya cire ma haƙori ko kuma dai haƙorin rawa kawai?
Da ai ni ga yarona tun ina yaro haka wannan ba hauren yake baƙin ga. Muna damben gida gida wani ya naushe ni ɗan wurin ga. Tun lokacin ni ba a taɓa wani taɓi na haure har haure na wani abu.
A ce ƙarya ne kenan da ake ce 'yar mage ya cire ma haƙori.
Wallahi babu ina haure na cire. Nan da ina da haure na 30 cif. Babu ina haure na cire.
Ba inda ya fita.
Babu inda.
Ƴan kallo kenan wannan jita-jita ne kenan da suke faɗa.
Kawai wannan magana 'yan kallo ɗin dun su razana masu iyayen gidajen mu kawai dun su tsokani iyayen gidanmu ɗaya ne suke wannan abu. Kaga ku su iyayen gidanmu duk abin da an ka iya musu wallahi yanzu ba su da faɗuwan gaba.
Akwai dambenka da ka fafata da Ushu Shagon Inda a kwanakin baya, aka ce ka ce Ushu ya dake ka da noti. Da gaske ne Ushu ya dake Ushu? Na tattauna da shi jiya, ya ce shi bai sa wa abokin dambensa noti. Kai kuma ka ce ya dake ka da noti. Gaskiya ne ka ce ya dake ka da notin ko kuma baka faɗa ba?
Ba wani zancen notin na ce Ushu ya sami. Kawai na mun taka dambe ne. Muna tsakanin dambe mun taka dambe kawai ya min hannu. Ya tai banya hannu ya tai can bayan rumfa. Ya tai na ga yana naɗe hannu. Ai zan yi tunanin ya sa wani abu. A zuciyata ni zan yi tunanin ya sa wani abu. Sai na ce to ai ya sami noti ga hannu. Ko ya sami ko wani abu.
An ce an ce tsaba kulli ka ji.
Eh?
An ce tsaba kulli ka ji.
A'a, wani ƙullu ne na shi Ushu kamin har zan je in ce ya sami noti. Duk ƙullun ga da aka min dai har yanzu dai ba a cin min ba. Wai wani ƙulli Ushu zai min wanda har zan cewa wai ga wani nashi wannan shi wanda ya min har zan razana, babu shi gaskiya.
Eh. Ba to ya aka yi da ka gan shi ya je yana ɗan naɗe hannu a bayan fili kace ko ya sama noti, me yasa kace haka?
To ai ni ko ban ce ban yi hannu ba. Kawai ɗai cewa na yi mu ci gaba da wasan mu.
Ai an ce ya zo har tsakiyar fili ya warware hannunsa.
Bai warware ba. Bai warware hannu ne ba. Mun dai taka dambe ne sai ga kurma na ce min Ushu akwai abin da ya sa cikin akwai makamin da ya sa, na ce duk abin da zai sa ya sa. Ai lokacin faɗuwa na bai ba, in lokacin faɗuwa zan faɗuwa.
To gashi gobe ta ƙara haɗa ku Ladi. Dambe ne na naira ɗaya ɗaya har ₦100,000. Ushu Shagon Inda a tattauna da muka yi da shi ya ce in Allah da gobe Ladi wanda ya daidai 29 ga watan 10 sai ya ba da kai. Kai kuma ya kake ganin wannan batu nasa?
Ni ko yadda Annabi Muhammadu in Allah ya kai mana rai. Da yadda Annabi Muhammadu in dai Ushu na kawo dambe ina kawo dambe. Da yadda girma Annabi Muhammadu da darajar Annabi Muhammadu zan kama Ushu, da yadda Annabi Muhammadu zan kama Ushu cikin caki ɗaya.
To 'yar magen da baka kake tsoron dambe da shi fa shi ma gashi fa ya duro fa, ya ce fa dan kai ya duro. Ga Corona ma ya duro ya ce dan kai. Bahagon Autan Mamman ma ya ce ya duro dan kai. Dan autan Sanin ɗan kan da shi ma ya ce ya duro dan kai.
Zan ba su dambe.
Ya kake gani yau yau da yau da yamma, ya kake ganin za a yi uwar watsin nan?
Ai su matasa ne. Yau idan kawai na ji jikina ya dawo normal zan ba su dambe. Ka san hanyar mu
To a wannan masu kallo sai tun yanzu ka fara ruɗa har tun yanzu ka fara cewa jikinka bai dawo normal ba.
ka san hanyar mu da take ta jijjige ta jijjige amma da na sha.
Yaushe ka dawo daga gidan?
Jiya na dawo misalin ƙarfe 4 na dawo.
To ai yanzu tun jiya autan na Aisha tun jiya za a ce baka huta ba, ka kwana kana bacci.
A yanzu kawai na huta zan iya dambe lafiya lau. Ai kai ban taɓa hitowa filin dambe duniya na ji tsoro ba. Na rantse kai ko cewa an kai in nace ban dambe da na ga ɗan uwana sun tuɓe, ƙarya ce ban tuɓe ba. Na rantse da Allah kan bura ba. Ke ƙarya ne in hito gidan dambe in ce ba zan yi dambe ba. Wallahi ƙarya.
Yanzu 'yar mage ya ce ko yau da yamma, ya ce kai ko ma yanzu ka shirya a shirye yake, kuma mutane suna ganin cewa fa gaskiya kai da ranar ma da kai nan shi da ka fito waje ka ce ka dinga yi gaskiya ka ƙara haɗa ka da yaran nan shege mai wayan tsiya.
Da Allah in ma akwai yaro ɗaure sai kira mana ƴar mage to da Allah mu tuɓe mu ɗaya ko takki guda don Allah.
Yanzu yanzu
Yanzun ga mu yi ta ko takki guda ƴar mage.
'yar mage ne fa baka daɗin goyo ne fa.
To autan na Aisha ne. Autan na Aisha yaro mai lokaci. Ka ci manya ka ci ƙanana ka ci
To ga Corona fa, Corona shi ma ya ce a shirye ya zo fa domin kai, kuma Corona yana shuri, kuma an ce ba ka san shuri.
shuri. Shurin duniya akwai wanda ban su. Wani irin shuri ne abban gani ba. Ai ba kullura ba. Ai kullura da ta ɗauko ciwon ta ai wasu ta kashe ba ta kashe wasu ba. To ka gani don haka ai shi ma zai bugu na ya bani dole. Dole zai bugu na ya bani. Wanda wasu sun ka taho.
To autan na Aisha, na san wannan dambe da za ku fafata gobe Ladi da Ushu Shagon Inda. Eh, ya kake kallon damben a turmi na nawa kake ganin damben za a yi ta ta ƙare?
Ai tun da ya buge magidana, tun da ya buge magida ai ba ƙaramin dambe za a yi gobe ba.
Waye mai gidanka?
Shagon na Aisha tun daga ya buge shagon na Aisha.
Raina ya ɓaci, ya ɓaci. A damben gasan in ce zan dambe biyu fa. Tun da ya buge mai gidana sai na an so mana fansa fa. Allah ya za a yi buge mai gida ina kallo ko ba an so masa.
To me isa ranar da ya buge mai gidanka ai dan baɗe kai, me yasa baka zo ka kama shi da yamma ba? Ai akwai yamma, me yasa baka zo ka kama shi da yamma ba?
Eh, ban kama shi da yamma ba. Mun yi wani dambe ne wai dogon mamman, wani dogon mamman ya hito daga mako ya to a kaina. Kuma ya haita gurmaɗa ne a kaina. Wai ya zo mu yi dambe. Wai dogon awulu ne ya koma da Eh, dogon awulu wanda
Dogon awilo. Ai dogon awilon an ga tunda ya runtuma maka hannu sau ɗaya da ka fita waje baka sake dawowa ba.
Dogon awulu ai bai iya dambe ba. Wanda ka runce ido, ido yake runtsa bai sani inda yake bugu. Wallahi ido yake runcewa. Ni duk irin dogon awulu mun kai taki uku da addu'an Annabi Muhammadu wallahi zan kama shi Ali.
Yanzu dai 'yan kallo autan na Aisha suna cewa dan Allah, dan Allah, dan Allah wai ka daina gudu. Me za ka ce?
'Yan kallo ba wani gudun da nake yi. Wallahi tsayi ne nake ina dambe. Ni tun fara dambe na tun muna irin damben gida gida wallahi ba a san da gudu ba.
Yanzu 'yan kallo musamman na Gurmaɗa suna cewa yanzu in ka duba da garkuwan Cindo, yanda garkuwan Cindo yake dambe, me yasa ba ka tsaya ka jajirce kamar irin yanda garkuwan Cindo ya jajirce ba, yanda shi in ya tsaye da kafa baya ɗagawa?
Ai ni ma ba zan tsaye da ƙafa ba. Ai ni ma kawai duk ɗan dambe ana sani ana so ne da kawai da huska. Don kanka te ka ƙara damben ka ya ƙare kawai a ga huskan ka walaƙance ka walaƙance huskan ka. Shi abba asu ga ɗan dambe. Ai kaga gaskiya garkuwa dambe ne yayi lasting. Yayi lasting babu inda an ka taɓi garkuwa da huska. Akan ya iya dambe ya malanci damben. Yanzu duniya akwai wanda ya kai garkuwa dambe. Ya yi dambe, ya yi dambe, ya buga an buga. To yanzu dai lokaci ne ya riga ya ɗan sanyi. Ni irin garkuwa duk yaro ya buge ni ai hankali na ba zai tashi ba. Tunda ko yaro ya buge na buge yaro, na buge baban yaro, na buge uban yaro, to wani hankali na tashi zai yi.
To yanzu abu na ƙarshe, wannan damben da autan na Aisha da kai autan na Aisha da Ushu, turmi nawa za a yi ta ta ƙare a gobe?
Da da'an ne Muhammadu turmi guda.
Turmi guda za a yi?
Da da'an
A turmi guda za ka ba da Ushu kenan.
Ko hibashe ni ko in ba sai in Allah da da'an ne Muhammadu in dai yana ka dambe da da'an ne Muhammadu turmi guda za a yi.
To masu kallo, autan na Aisha kenan muke tattauna da shi kai tsaye a wannan tattauna tamu da muke tattauna da 'yan dambe a wannan rana ta Asabar wanda ya daidai da 28 ga watan 10. Kuma masu kallo, gobe Ladi wanda ya daidai da 29 ga watan 10 shekara ta 2023 za a fafata damba tsakanin autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa da kuma Ushu Shagon Inda daga ɓangaren Jamus. Sai dambe da za a sake fafata tsakanin ɗan Aliyu ɗan Shago daga ɓangaren Arewa da kuma Rabe Bahagon Ebola daga ɓangaren Kudu. Damba ne duka na naira ɗaya har naira 100,000. Autan na Aisha, me za ka rufe mana da shi?
Ina ma iyayen gidana godiya abin da suke mini, suna min fata alheri. Mai gida Murtala ɗan sarkin Gwandu, ina gaida mai gida ya kashe Ankari, Siraji ɗakin gari kawai Nura na gulma duk ina gaishe su, ina godiya da abin da suke mini.
Masu kallo, ƙarshen wannan tattauna tamu kenan da autan na Aisha a wannan lokaci. Idan lokaci ya sake babu dama aka fafata damba gobe, za mu ƙara kawo muku yanda wannan damba ta kasance. Autan na Aisha ne a ƙasa ko kuma Ushu? Ɗan Alin ɗan Shago ne a ƙasa ko kuma Rabe Bahagon Ebola? Masu kallo, ku biyo mu gobe Ladi wanda ya daidai 29 ga watan 10 shekara ta 2023. Masu kallo, mun gode.
Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da faɗa yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.